Masu hikimar zance na cewa wai damunar za ta yi kyau tun daga rani ake gane ta. Haka zalika kuma wai barewa ba ta gudu ɗan ta rarrafe. A wannan zance za mu iya danganta shi da cewa ɗan adam kasancewarsa mutumin kirki ko akasinsa mafi agalabi yakan ɗauko asali ne ta irin yadda ya sami tarbiyya tun a farko. Kuma haka zalika za mu iya cewa ita tarbiyya aba ce wadda take wato wajiba a kan su iyaye ko kuma magabata, sannan kuma haƙƙi ne na 'ya'ya da ake haifa. Mai kallo sauraro, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci ko kuma ce a zauren namu na yaɗa shirye-shirye inda za mu gabatar muku da shirin nan na muhawara. A tare da ni ko kuma ce da farko sunana Adamu Abdullahi, kuma abin da muhawarar tamu yau za ta yi kikikaka a kai shine shin tarbiyya ya danganta kuma ce ta danganta ne ga cewa ko kuma ce a daki yaro a horar da shi domin wato ya kasance mutumin kirki yana ɗaya daga cikin ɓangarori na tarbiyya, ko kuma a lallami shine wato mafi a'ala. Kamar dai yadda aka saba a zauren nawa a yau, a hannuna na dama akwai
Shehu Abubakar Malami nake wa masu kallo da sauraron mu da fatan za su kasance tare da mu domin jin wannan yadda za ta kaya.
Sai kuma abokin kafsawa tasa
Mustapha Mai Darasu.
To, Bahaushe na cewa wai kura bari da Musa bari, faɗan ku na manya ba mai shiga sai bawa sai mara hankali.
To, da haka ka fara.
To, Da haka na fara.
Da haka ka fara.
Ƙwarai kuwa.
To yau ko To za a ga yadda Haka aka ce.
Kano da Kano sai rago. Ɗan akuya bai saba ba. Ni dai alƙali ne.
Kai ne alƙali a tsakiyar mu kenan.
Ƙwarai kuwa. To, mai kallo da sauraro, a hannuna na dama shi Shehu Malami ko kuma Shehu Abubakar shi ya ce a'a, ai duka ba inda zai kai mutum. In ma ka sake kana dukan mutum, kana dukan ɗan domin ka ba shi tarbiyya, to kan garewa zai yi. Abokin wato bugawa tasa shi kuma Mustapha Mai Darasu ya ce a'a, ai shi dai ɗan baki ne to sai ya ci bulala sannan yake shiga taitayinsa. Shehu, bari in fara da kai.
To, ina sauraron ka.
Masha Allah. Ga maudu'in mu a yau.
Haka yake.
Cewa tarbiyya sai da bulala. Kai kuma ka ce sam baka yadda ba.
Ani ta a Jagwarzo da ya ce lawai kaya. Ya ce ban yadda ba.
To me dalilin ka da rashin yadda?
Wato abin da nake so ka gane. Shi an ce wai kamar yabo ana mishi kyauta in ya burge. Abin da nake nufi a nan shine lalle lalle ita gaba ɗaya duniyan nan da aka kafa ta a bisa tarbiyya aka kafa ta, ba bisa tarbiyyar duka ba. Bisa tarbiyya aka kafa ta, ba bisa tarbiyyar duka ba. Ai shi duka daga baya shi.
Amma Allah ya kifar da mutane, ya kifar da al'umma da wanda suka kangare.
Yawwa, to amma ai ina so in gaya maka hukunci kenan wannan. Wannan hukuncin shi kuma ya danganta abin da ka aikata. To amma mu wannan da muka sani duka aka ce. Duka aka ce. To mu bisa ni a nawa hasashen ko kuma abin gaɗina na farko da zan fara ba da ni cikin duka bai cikin 'yan komatsina. Duka bai cikin 'yan komatsina. Kai bari in faɗi maka wani abu da.
Muna jin ka.
Ka duba ka ga cewa akwai wani manhajar karatu da aka ƙirƙiro aka kawo, daga ciki sai aka ce ana masu a zara duka.
Dan da ai ka ga cewa idan ka je makarantar ka ta sakandare har da sajan wani kurho. An baka manta ba.
Jiya ba yau ba.
Wani kurho.
Wai tsohuwa ta tauna kashi.
In kai wasa ya ta kurwarka. A'a, sai gwamnati ta ce a'a, ita ta gano cewa ita salaman ƙaulan min rabbir rahim.
To amma ina tambayar zan doka maka.
Eh.
Mai darasu muna jin ka.
Ni ina da ƙalubale.
A to ce mu a faɗi mana ka tsaya kana kallo na?
Abun da abokin muhawara na ya faɗa a kai, ina da ja matuƙa sosai.
Karya mutu a sauro kenan.
Domin saboda kuwa idan na gaya, in na faɗi wani abu guda ɗaya, shi ta karan kanta tarbiyya, iyaye da suke abun nan, idan ba bulala a cikinta, yaro ƙangarewa yake yi. Don ka ce ma yaro i kaza ko ka masa tsawa i kaza, in ya saba ba abun da zai yi. Amma idan ya yi abu ɗaya, aka ɗauki tsumage aka ɗan tsala masa, ya yi ƙara wai. To idan ya sake aka tsala masa a baya,
A nan za a tsala masa. To.
aka yi sake na uku zai ce to wannan abun da nake yi ne fa ake sake tsala min bulala, baran guje shi. Misali, lokacin da yaro yake ƙarami, ya san matashi ya kai shekara 7, ai an fara nuna cewa ko da abu za ka masa idan bai ba ka masa bulala. Da wannan ya saba ko makarantar tsangaya da muke zuwa da ake yi na muke muka yi abun nan.
Ayya.
Ai an horar da mu akan wannan. Idan aka je gaban malaminka ko gardi, bai biya min bakin da ayan da ya baka, ka tsaya inda inda, to wasa kake yi.
Ka ce ka zan.
Idan ya sa ma bulala, ya ƙara ma ya ƙara bulala, sai ya ce ma to kuma ka koma kana goge goge kana sharin hawaye.
Sha. In ya sa ya ƙara ma dai.
To fa ta tabbatar da cewa za ka mai da hankali akan wannan ayar da ya baka, ka ga cewa ka haddace shi ka abun nan nashi.
A'a, ina sauraron ka.
Masha bari dawo gare ka. Amma a'a, batun ka na ɗazu. Batun ka na ɗazu. Ai ka yi magana.
Eh. Eh.
Ka ce shekaru barkatai da muke baya, a ko saji kurfu a makaranta.
Mm. Eh, ƙwarai kuwa.
To amma yanzu ka kwatanta wato hankali da kuma kula da karatu na ɗalibai a wancan bayan da suka sha bulala da waɗannan na yanzu?
Eh. Mm. Wato abin da nake so ka fahimta da shi, ai kwatancin akwai bambanci. Bambancin shine a da can gurin ai ba wai bulala ake so ba. Ita akan aje bulala ne a matsayinta na kurari. Ita ai gaba ɗaya tarbiyya, ka taɓa ganin abin da aka yi da ƙarfi? Ai duk abin da ka sani yanzu misali, kalli tirela. Idan ka ɗauko tirela yanzu, dubi kayan da take ɗauka ko kalli jirgin sama. Ƙarfi ke ɗaukar shi? Me ke ɗaukar shi? Hikima da ƙudurar Ubangiji. To haka shi ta ma yaro yake. Ba abin da ke tarbiyyantar da shi sai ƙudurar Ubangiji. Ai Allah ke yin nagari ba horo ba.
To amma bari in kai ka.
Eh, ina sauraron ka.
A ba na mantawa.
Eh.
Akwai wani bawan Allah.
Eh.
Wala so na maka ɗin cewa sai da zara idon.
Eh, ai dama zara ido ban hana ba, amma bulala ce dama ni ban yarda da ita ba. Eh.
Akwai wani maƙwabci ne ustazu da gemun sangaya ma sai tifa yashi ta ajiye masa yashi a ƙofar gida.
Eh. Eh.
Za a yi masa gini.
Haka.
Ana saukewa kaba kawai sai yara suka dinga akurubati suna a dungure.
Na fahimta.
Shi ake dan Allah dan Annabi ku daina. Ku daina ko kallon sa ba sa yi.
Eh.
Can sai ga ƙanin ustazu ya fito daga gida. Kai ɗan abu kai ɗan sai wanne nan wanne nan. Sai ustazun ne ya ce to ashe dai abun nan naku dai yana da amfani.
To kaga ai kurari yayi.
To amma Shehu,
Eh, ai kaga ba bugun yayi ba. Eh.
kar ka manta cewa ba wai ina goyon baya ba.
Mm. Eh, ina
Amma idan ka duba, ai mu mafi agalabi mu tarbiyyar mu sai da duka ba Turawa ba ne mu. Turawa na gana, "Oh junior, oh sorry junior, how are you? And I'm sorry." Ka mana ɗan baƙi ka masa wannan?
Abin da nake so ka fahimta, shi kamar yadda na fara ambata, ƙadangare fa bai hawa bango sai in ya tsage.
To.
Ƙadangare na ce maka bai hawa bango sai in ya tsage. Ita gaba ɗaya tarbiyyar nan da kake ji da gani, ba dukan ba ne ke kai ta ai. Ba dukan ba ne. Idan yanzu bari in baka wata hikima irin ta malaman makaranta. Malaman makarantar mu waɗanda suka gabata, waɗanda suke cike da hikimomi a ciki. Ka fahimce ni? Idan aka tara yaro 10, idan aka kalli yaro guda 10, to cikin yaran 10 nan sai a ce sun yi laifi ko sun zo latti. Akwai wanda shi da kai mai faɗa, me yasa kai latti? Sai ga fitsari yake nema yayi.
Mhm.
Me yasa kai latti? Sai ya ji cewa jikin shi na ɓari. Ko kuma in ya ce za ka ba shi aiki, yanda za ka ladabtar da shi, za ka ga cewa ba ƙaramin wahala yake ji ba, bai son wannan abin gaɗin. Amma idan za ka doke shi, sai ya ƙara cewa in dai dan duka ne, to in ka buge ni a gurin hucewa zai yi minti nawa ne. Sai ka buga, to in ka buga baka tarbiyyantar da shi ba, yi mai abin da baya so. Ƙila tsawon nan ce baya so, to ita tarbiyya a tsawata, a yi lallashi, a kira, a shan duk abubuwan da ka sani wanda ake yi.
To za ka ga cewa shi ke kusanto da mutum. Ni ko da na fara dukan ka da ka fara nisantar da kai.
Darasu baka cewa komai kana ji abin da yake faɗa.
Bari ina sauraron sa ya kai kan ayan da nake so zan
Ya kai ya kai aya, ya kai
Na ma tsaya yanzu har ma
dakatar da shi shi ma
kumsa da aya.
na abun ga. Eh.
Kamar yadda shi abokin muhawara na yi magana kan cewa lallashi da tsawa da wani abu guda ɗaya.
Eh.
Idan ya kula da cewa da lallashin yanzu da bulalan na da da aka samu, ko in ce da kuka samu, misali ku manya a kanmu da kuka samu, shin yaya yanayin yanzu a yanayin da idan ka baza abun a faifai kai karan kanka zaka ga cewa yanzu lallashi yasa ake a lalla yaro da ya abu kaza masa kaza masa kaza, sai tashi kangalale baya ji, bai san wani abu ba, bai san makwabcinsa ba, bai san yaya dangantakan wani da wani ba. A waje da iyayenmu suna gaya mana cewa idan yaro ya fita yayi laifi a waje aka masa bulala, to wannan bulalan da aka masa idan ya yadda abun ya zo gida sai ya gwammata ma me yasa yayi wannan abun. Kuma sun tashi babu wani wanda ya kangare, sun san darajar na sama da su, sun san na ƙasa da su, kuma ya san darajar nasu. Amma yanzu fa idan ka kula da cewa irin wannan rashin wannan tarbiyyar da yanzu da aka ɗora yara a kai ko ake musu na lallashi na a'a kaza kaza, a yaro da ya abu kaza ana shashafa shi, ana wannan abubuwan. So shi yasa yaro zai tashi bai san darajar na gaba da shi ba, bai san mutuncin iyayensa ma bai san da su ba, bare kuma abun nan nasa.
Wato a can lokacin ba zancen wani ɗan lele.
Babu wani zancen ɗan lele. Musamman akwai wani lokaci da iyayenmu suka zaunar da mu suka ce mana wallahi lokacin da suke yara idan yaro ya fita gida ko da irin ya je gida za a aike shi a kai ya kai sako gidan wani, za a shafa masa tawada a baki.
To me kenan?
Alamun shaida. Idan ya yarda ko da da yawun bakinsa ya tanɗe wannan tawadan ya suɗe ya haɗiye, to idan ya je wannan gidan, nufin wannan tawadan kada ka yadda ka je wannan gidan su ce maka ga abu zauna ka ci ko ga abinci ka ci. Ka duba tarbiyya irin na da.
Jiya ba yau ba tsohuwa ta tauna ƙashi.
Jiya ba yau ba, wai tsohuwa ta ga to shikenan.
Ta tauna ƙashi.
Sannan kuma ina ƙara haske baka haske a kai cewa ko shi ina ƙara bashi haske shi ma akan ya duba da madubin dubawa yadda wa'annan mutanen suka gudanar da abunsu. Idan ya dawo fa babu wannan tawadan, ko da zai ɗauki ƙur'ani ya ɗora a kansa ya ci bai ci abinci ba sai ya ci wannan bulala.
Sai ya ci duka.
Sun tashi mun same su ƙwansu a haɗe cip cip da komi. To amma mu yanzu da muka tashi idan kai abu kaza, a'a a lallashe ka, a yi kaza, a yi kaza. A waje wani baka isa ka taɓa wani ɗan wani ba, ko idan kaga yayi wani abu ka masa bulala, sai alƙali ne zai raba ku. So amma kuma ka duba yanzu yaya tarbiyan su yake, yaya tarbiyan yake da su da ku da kuka samu wannan abun yaya yake a yanzu da namu na ƴaƴanmu na yanzu da na da yanzu ya abun yake.
Darasu kai magana. Wato in ban manta ba ya tuna min da akwai wani babban mutum ne a jihar Kano.
Eh. Haka.
Eh, tsohon gwamna ne ma.
To gundume ne kenan. Eh.
Yake gaya mun ya ce lokacin suna firamare da aka fita tara, ka san lokacin tara ba break ake cewa za a ce tara.
Haka. Eh.
Ana fitowa kawai sai ba abokai kawai suka fito daga makaranta sai suka tafi can Ƙiriniya suka je hawa suka sha mangwaro suka eh, wajen da nisa ma inda suka tafi lokacin wurin bayan suka tafi daji ne har lokaci ya ƙure musu.
Na ji. Wajen makaranta kenan. Eh.
Saboda haka da suka dawo ba damar shiga makaranta sai suka maƙale. Sai da aka taso yara sai suka biyo ayari sai suka taho. Da suka taho washe gari da ya koma da ya je makaranta malamin sai ya tambaye shi ina ka tafi jiya. To kuma an ba malamin rahoton ga inda suka tafi.
Ga yanda suka
Sai kuwa ya same shi ya zane shi. Irin shi ba ma zane ya yi masa ba. Ya rage ina rula
Eh.
rula
da ake sa ya ƙwaƙƙwala masa.
Eh.
Shi kuma yaro da abun nan ɗinka sai ya koma gida sai ya je sai yake faɗa yana kuka. Iyaye mata suna lallashin sa wannan ba za ta yiwu ba. Ya za a ce kawai a ɗauki yaro kaza kaza, ashe mahaifinsa yana ji.
Yana ji.
Washe gari da safe bai ga kowa ba sai da ya shirya sai ya ɗora shi a kan babur suka tafi makaranta. Suna zuwa sai ya tafi ofishin headmaster. Sai ce ga abin da yaron ne ya kawo, ga abin da yaron ne ya kawo. Sai ya ce to bari aka kira malamin su na aji. Sai ce ina so in ji abin da yaron ne. Sai ce kaji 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 shan mangwaro suka tafi yawo suka yi abin nan bai dawo aji ba sai abu. Ai ya ce wallahi dama akwai yadda ka faɗa akwai bulala rataye ta abun nan ɗin headmaster.
Eh.
A'a.
Ce ai da ya finciko ta ya ce da suka fara kewaye a nan sai da mai tas da ƙyar aka ƙwace shi.
Eh.
Aka ƙwatai.
Sai ya ce gobe kuma idan ya sake a yi masa ninkin wannan. To man Shehu kana ji fa.
Haka. Wato wannan abin da ka faɗi, eh, gaskiya duk tana faruwa, amma abin da nake so in faɗi maka, wannan Fage ne na ladabi.
Eh.
A'a.
Ladabi ne wannan aka yi A'a, fage ne na ladabi.
Kai baki faɗin kaya.
An mai ladabi irin nashi wanda ya buga. Amma ina so in gaya maka, idan tarbiyya ake buƙata, ladabi an ga ladabtarwa ai.
Eh.
Idan yanzu ka tafi ofishin 'yan sanda, idan ka je ofishin, ina ne ƙarshen hukunci ne? Ba ofishin 'yan sanda ba?
Mhm.
Eh? Nan ne za a yi maka hukuncin da ya dace a ce daga nan ma an kotu za a kai ka, a kai ka.
A'a, za a masa hukunci ne ya ce in kotu za a kai shi a kai shi.
Wai misali nake baka. Eh?
Yawwa.
To ina so in gaya maka wani abu guda ɗaya. Ni na taɓa yin wani aboki lokacin da muna 'yan ƙanana haka. Yaron nan bai da tsoro. Bai da tsoro. Yanda duk kake tunanin yaro mara tsoro bai da ita. Zai iza ku ga ramin kura.
Zai iya su ga ramin kura.
Eh, wai misali nake baka. Zai iza ka ga ramin kura, ka je can ku yi abin da za ku yi wanda yake buƙata. Kuma wallahi shi ko gezau, sunan wani gwamna.
Mhm.
Ko gezau. To abin da nake so ka fahimta, sai ya riƙa kasance cewa takaddancin nashi ya kai inda ya kai. Har sai ya je police station.
Mm-mm.
Kullum yana police station. Idan aka je in aka kai shi ofishin 'yan sanda, in ya ɗauko, aka ɗauko kulki za a bugai.
Irin na da.
Eh, irin na da, kulki ne bai kama da muciya.
Eh.
Ya ce a shi nan gurin, sai ya ce to ai shi wannan ya tsira ma ba zai faɗi gaskiya ba. In aka ɗauko kulki. To dalili ya ce in aka buga mai so guda ko a ƙwauri ne, to daga wannan zahin na farko shi kenan, sauran kawai sai dai ya raki don a daina dukan shi.
Mm. To shi jikin ƙarfe gare shi ko kuma?
A to ai shi so ɗaya ake, in aka buga ya kashe zafin gurin gaba ɗaya, sai dai ka ji dum. Ya ce to gwamma gwamma idan aka ɗauko bulala, in aka caula mai nan gurin wata, in aka zo to ita ce zai ci gaba da raki.
Aha.
Ya ce to da wa'innan DPO na wannan lokaci da yake yana da fahimta, sai ya ɗauko shi sai ya matso da shi a jikin shi.
Mhm.
Ga shi dai yaro ne mara tsoro, zai kasance duk abin da zai yi idan ya koma fage irin nasu zai kira shi ya ce mai abin da nake so da kai nasiha ce, magana mai daɗi, ya ɗora shi a tarbar da ta kamata. Shin ina so in gaya maka, Allah ya gafarta ma yaron. So bai ƙaura a gidan duniya ba, wallahi sai da ya ba kowa sha'awa.
Hmm.
To kaga kenan abin da nake so ka fahimta, aka kusanto da mutum ka gwada mai illar dukan da abin da yake aikatawa shine illa.
Amma
Idan ka gaya mai haka, ka kusanto da shi ka gwada mai gaskiya.
Na su kana ganin yaran yanzu wannan
ina da ina da
Eh, ka gane?
kusantowa tana magani.
tsokaci akan abin da yake magana a kai.
Mu je zuwa, mu je zuwa.
Yauwa, in ka gwada mai gaskiya to shi ne abu ga, amma kawai ka zo kullum ka doki yaro to me zai
Mu je zuwa.
Abokin aiki na da yake maganan cewa ka
maka?
Mm.
kusanto da mutum ka lallashe shi, ka yi wani abu guda ɗaya, har sai ya tuna min da wani abu wadda ya faru.
Eh.
Kuma ko yanzu idan na gaya maka za ka ce eh lallai wannan abun ya yi. Yarinya ne ta tashi irin abun da yake magana a kai. Ai, inda ake lailaya ta ake shafa ta, ba a son ganin ɓacin ranta, ba a son ganin komi nata.
To kai.
Idan ta fara rigima a layi to kowa sai dai kallo.
Hmm. Ta gagara.
Ta gagara. To akwai wani amininsa, babanta yana
Sunan wata 'yar gagara.
Mm.
da wani amini. Wata rana ta zo ta tara ta hana
Ta,
Ta tada hatsaniya a cikin
kowa sukuni a layi, ta
ta tara
layi.
tada hatsaniya husuma kawai faɗa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
tarzoma.
Sai wa cewa wannan kan ƴar wace ce? Sai aka ce ƴar wane ne. Ya ce ƴar wane na? Ya ce eh. Ƴar wane na? Ya ce eh. Ya ce a'a, ba za a yi haka ina kallo ba.
Ba haka ba.
Da ya tashi da ya rarumi samu tsabgarsa lafiyayya, zabga mata yake yi, zabga mata yake yi. Ana ba za ki gudu ba tana kaza, zabga mata yake yi. Da ta ji abin bai yaƙi ci yaƙi cinyewa, shi ba mai haƙuri ba ne, ba mai niyan ya bari ba ne. Sai ta ibi na kare.
Sai ta ari ƙafar kare.
Da ta ibi na kare ta ɗauki hanya,
Kaje sai ta hau motar kare kenan.
Eh.
yawwa, sai ta tafi gida. Ta je ta samu kakanta ta gaya masa. Ta samu iyayenta ta gaya mata. Ah, me zai faru? Ana jira ya dawo. Yana dawowa magariba ya yi daga kasuwa.
Shi mahaifinta kenan.
Shi mahaifinta da ya je ya gaisa da mahaifiyarsa sai take masa magana, ka duba inda wane ya ma 'yar nan duka, sai ka ce 'yar jaka, jaka aka haifa masa. Inda take shiga ba take faɗa ba, take fita ba. Sai ya koma ya je ga yarinya, ya ga iyayenta mata ma suka ƙara zuga abun.
To.
Sai ya tafi. To a inda suke zama su ci abinci majalisar su, kowa ya fito da ƙwaryansa zuwa zauna ci abinci.
Ana ciyayya.
Amma an raɗa wannan cewa yau rigima a nan, sai dai kawai abun da Allah ya kiyaye. Kwatsam sai gashi ya zo. Ƙarshe ya zo ya zauna a gefe suka masa bismillah ya ci abinci, ya ce wallahi ya ci abinci. Wannan malam wani Malam Musa da ya gama ci abincinsa sai ya ɗauki kwanonsa sai ya yi gida. Wannan da ya gama hiran da ake ɗan zauna a gama a yi bayan an idar da cin abinci a wannan ranan ba a yi ba.
Bai ba.
Sai ce malam wani na zo gurinka ne. Ya ce to Gani lafiya? Ya ce zo mu koma gefe. Ya ce a ba batun mu koma gefe ba ne, mu yi ta nan. Sai ya ce eh, ya san me ke tafiya.
Dama ya riga ya san me ke faru.
Sai ya ce gaskiya ban taɓa tunanin cewa kai masoyina ba ne sai yau. Na tabbatar da cewa ko mutuwa na yi, ko mutuwa na yi ba za ka bar baya na su wofanta ba. Ya ce abin da ka yi mini na ji daɗi, na gode, Allah ya saka da alheri kuma Allah ya bar zumunci. Don haka na baka wuƙa, na baka amana. Duk lokacin da ba ma ita ba, duk wani ɗa idan dai ni na haife shi, idan ka ga yana abu guda, ka masa hukuncin da ka ga ya dace kamar da za ka ma ɗanka. A ƙarshe na gaya maka sai ya bashi labari ya ce to duk waɗanda ga muke cin abinci da su sun ce rigima za mu yi da kai, sa kowa ya watse ya bar mu. Ƙarshe sai ya ce to na baka, muka gaisa suka yi ban kwana, sai ya je ɗan saye paracetamol da wasu magunguna ya kai mata ta sha. Ai da an zo an ta fara rigima da an ce ga Malam Musa, in ta ɗauki hanya
Ga wannan.
Za ta miƙe.
Wato, to
ta miƙe. To
To abin
ina zuwa, ina zuwa.
a gaya min cewa wannan ba tarbiyya ba ne?
Yau, aha, Malam Darasu, na ji daɗin wannan bayani.
Eh to a ai ni yanzu ka faɗi in so ka gama kawai in so.
Ba goyon baya nake ba. A'a, a'a. Akwai wata karin magana take cewa wai menene, bari in shiru yaro ya ga kara.
Eh to na ji. Eh. Eh.
Ya ga kara ga kara ba?
Yauwa, ce na yi shiru ko yaro ya ga kara.
Mm. Ko ɗanyen kara.
Ka ga shi bugunsa za yi.
Haka ne.
To ka ji abin da Darasu ya faɗa.
Wato abin da nake so ka gane to gaba ɗaya, a shi zo ka ci tuwo.
Ya fi tuwon daɗi.
Ya fi tuwon daɗi
Ya ma hi tuwon daɗi haka Bahaushe ya
In ji Bahaushe.
sosai.
ambata.
Amma ni dai in ci tuwon ne.
Wato ina so in gaya maka a ni ma dai ka dai lasa ma miya a baki.
Ni ma in ci tuwon ne. Yawa.
Abin da nake so ka fahimta gaba ɗaya shine, ita fa tarbiyyar nan da muke magana a gaba ɗaya a kanta, da muke ta cewa ita ba sai da duka ba, ba sai da duka ba, ba sai da duka ba. Ita gaba ɗaya duk abin da ka gani ita nasiha ba abin da ba ta yi. Nasiha da kake ji da gani. Ai ka ga ƙala Allahu ƙala Rasulullahi a ce maka.
Kana so ka ce min abin da Bahaushe ke cewa wai magana mai daɗi ita kan mai da mai zaki ɗan akuya haka rataya masa igiya kaza?
Ai haka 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 abu yake.
To, amma haka yaron yau.
Kakka daɗa kakka raga. Ka ga magana mai daɗi yanzu misali da sandan nan da komi da duk abin da bulalar da za a yi. Wannan mutumin da ya ba da labarin nan sai in gaya mai wata magana guda ɗaya sai ka ji yana zanzana.
Yana jin ka. Yana jin ka.
Wato zai yi huci irin na 'yan Hilani.
To ai ba, to ai ba duk yanzu a yanzu.
Amma yanzu idan aka gaya mai aka ce mai ai abin da ke faruwa komi shi nasiha ake bi. Abi abin yana zuwa ne hali bayan hali. Idan yaro ya zo tun farko ai ba a ce ka a zare idanu ba. Zare idanun nan da za a yi tarbiyya ne. Kai wane dan me za ka yi kaza? A gwada cewa ba ka son yaro. Ai sai ka gwada dama ba ka son shi, sai ka gwada ba ka ƙaunar shi sannan ma duniya za ta so shi.
Wasu yaran ba san zare ido ba.
Amma ba da duka ba ai.
Wasu yaran ba san zare ido ba.
Ai bari in faɗi maka.
Em, kamar yadda bari ban katse numfashinka ba, kamar yadda ka faɗa ka ce sai fa ka idan ka so ɗanka duniya za ta ƙi shi, idan ka ƙi shi duniya za ta so shi.
Ai to. Eh. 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 Eh.
Misali ni karan kaina da kake tare da ni muke zaune a nan, uba ya mahaifina ya ƙi ni duniyan ta so ni.
Eh. Eh.
In kuma da duniyan ba ta so ni ba, kai karan kanka ba za ka yi sha'awan ka zauna da ni ba, wani ma ba zai yi sha'awan ya zauna da ni ba.
To wai kai duk kai kalmomin nan, duk kalmomin nan da kake ta ambatawa ko ka faɗi kaza ko ka ce kaza ko ka ce kaza to mu za mu ajiye mu baje ta a faifai.
Idan ka yarda da wannan karin maganan da na ba da kake amfani da shi. Eh. To a baje ta faifai ina yanzu an buɗe ta.
To yanzu abin da nake so kai ka san cewa ma duk ɗan da ake so bai zama gida?
Kamar ya?
Duk ɗan da ake so bai zama gida ai.
Mhm.
Ai idan ka so ɗanka ya zama a gida to shine kake bugu ma.
A'a.
Yo ai shi ya kai ka bugai.
A'a,
Kana nufin a sake, kana
Ai
ai to ai ɗan da
nufin a sake, a sake
ai ina so bari
ake so ai ba a dukan shi
shi ya fita waje?
in faɗi maka wani abu ɗaya.
ai.
Ai idan ɗan da ake so ne a kullum ɗan da ake buƙata ai shi da ce muku bai zama gidan nan kullum kakan ɗora shi a turba ta gari ne.
Ɗan da yake so ake so ba a dukan shi ai.
Yau ina ma ya ga lokacin da har zai yi laihin ka bugai. Ina ya ga lokacin abin da nake so nan gurin ka fahimta ɗanka ne yanzu ka gwada cewa ba ka son shi ma kusa da kai.
Ban gane batun da kake ba.
Kullum ya tafi makaranta ya dawo ya ɗora shi wata kasuwa lokacin da zai kaza ya san lokacin zuwa ya tayi sallah ya san lokacin zuwa makarantar islamiyya ya to ina ma yake da lokacin da har zai tsaya ya ƙirini yadda za a buge shi. Yo ai in ka ji ma ana a raba maza haɗin dawa da ƙani ne a cikin dawa ba sai na tuba ba.
Um,
Amma Malam Shehu, abin da maudu'in namu yake magana a kai, ai shi yaro, indai yaro ne, ai mataki mataki ne.
Eh. Eh. Ai ina ai matakin kenan.
Yauwa, akwai mataki mataki ne.
Yauwa.
Za ka ga wani ma za ka ga daga shekara 2, 3 ya fara ƙiriniya.
Ya fara wayo.
Ita ƙiriniya ta yarinta yarinta ba wanda bai yi ta ba.
Ya kai 5, ya kai 7 da sauransu. Ka ga in ya kai shekara 7
Amma abin da nake so
Wai
ai ko
ka tsaya ka
sai ka
makaranta bai shiga ba.
ji.
tuna min da wai an ce da mahauka, aka ce da mahaukacin nan baka doka ce kun tuna min ma.
Eh. Eh, to ai yanzu ka haukace kenan.
Yauwa, kaga yanzu abin da nake so ka fahimta kai
Eh.
Mm.
abokin maudu'i na a wannan lokaci, ka fa sani cewa tarbiyya da ka gan shi nan baya yiwuwa fa dole sai an sa bulala a cikinsa.
Eh.
Aha. To ka ji.
To.
Ba zai taɓa yiwuwa a ce maka yanzu ka ɗauki yaro ka sa shi a gaba kawai kana son shi. Duk yaron da ake son shi to fa ba a son abun da zai taɓa shi.
Aha. To ka ji.
Kuma duk yaron da ake son shi, shi fa yake yin abun da yake so a cikin gida.
Sai a shafe sai a mulmule shi a
To, kun san abin da zan ce duk da na kamar cewa a gurguje akwai wani ƙasida da aka yi wacce ake cewa yaro kamar makaho ne, ai babba shi majayi ne na amana da nuna tarbiyya.
A gurguje. Mm.
To a zahirin gaskiya idan muka ɗauko muka kalla, shi babba shine ke gwada ma yaro, shi ya zama shine amana, kuma shine zai gwada tarbiyya, shine zai ɗora yaro a kan hanya. Duk inda yake tunanin ya kai, to babba ne madubin dubawarsa.
To Shehu, saboda zan ce lokaci ya riga mana halinsa, a nan za mu janyo labulen shirin. Sai in ce sati mai zuwa kuma sai bakon da za a buga. Mai darasu,
Kamar
Allah gafarta.
muna godiya Shehu, muna
Malam,
Eh to, na
godiya da shi.
masha Allah.
gode, za mu haɗu a wani makon.
Masu mai kallo da sauraro, ce to ku ne dai alƙalai, kun je da muhawara ta kasance tsakanin mutanen guda biyu. Wannan ya ce tarbiyya ba sai da bulala ba. Shi kuma Musa Mai Darasu ya ce a'a, ai inda ɗan baƙi ne sai ka sa masa bulala. To a tara sati mai zuwa domin zuwa muku da wani maudu'in. Sunana Adamu Abdullahi.